Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta tattauna kuma ta amince da ƙudurin dokar nan da za ta kafa cibiyar ilimin bayanai da fasahar sadarwa a garin Gusau. Yayin da yake gabatar da rahoton a gaban majalisa, shugaban masu rinjaye kuma shugaban kwamitin ilimi na majalisar, Bello Muhammad Mazawaje, ya bayyana cewar bayan zurfin nazari da duk wasu matakan doka, kwamitin nasu ya kawo shawarwari da roƙon a amince da wannan ƙuduri. Wasu daga cikin 'yan majalisar da na halarci zaman sun yi tsokaci da ba da gudunmuwa tare da yabawa ƙwazon da 'yan kwamitin ya nuna wajen aikinsa.
Alhaƙiƙanin gaskiya, kamar yadda ɗan uwana ya bayani, kasancewar aka samu wannan ma'aikata a jihar Zamfara, to za a rage matasa waɗanda ba su aikin yi.
So wannan makarantar tana da mahimmanci ƙwarai da gaske, da yara da mata da manya suna damar da su je a koya musu sana'a hannu. Hatta da wanda bai shiga ajin primary school ba da secondary school ba da higher institution ba, zai iya je a koya mai sana'a hannu domin ya dogara da kanshi.
Bayan gudanar da muhawara tsakanin membobin majalisar, kakakin Majalisar Dokokin Jihar Zamfara Bilyamin Ismail Moriki sai ya umarci akawun majalisa Mahmud Aliyu da ya yi karatu na uku kuma na ƙarshe ga ƙudurin dokar.
This bill is for a law to provide for the establishment of the Zamfara State Institute of Information Technology, Gusau, and for other matters connected therewith, 2025. Third reading.
Daga bisani dai, tare da amincewar dukkanin membobin majalisar, kakakin Majalisar Dokokin Jihar Zamfara Bilyamin Ismail Moriki sai ya sanar da amincewa da ƙudurin dokar don miƙa ta zuwa ga Gwamna Dauda Lawal domin rattaba mata hannu. Bello Sani Maradun, labarun NTA.